Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Kun ji dai irin abubuwan da muka zayyana a wancan shirin a babun nan na tunani da hali. Kuma kun ji inda muka tsaya, a halin yanzu za mu ci gaba. Ina masu cewar matsuwa ce ta sani ko kuma komai haka Allah ya shirya. To haka ne ta wani fanni, amma kada su manta Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin yin cikakken hisabi a ranar gobe kiyama. Hisabi ko tunasarwa ce da gargaɗi ga ɗan adam cewa shi ɗan adam ɗin ke riƙe da makomarsa tun daga ayyukansa a wannan duniyar. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu hankali da iko akan hankalin. Sannan ya taimake mu da shari'a tamkar shawarwari akan yadda za mu inganta rayuwarmu. Ya kuma zayyana mana horo iri-iri da lada iri-iri. Ya kuma ba mu labarin wuta da aljanna. Saboda ƙaunanmu da kuma son mu shiryu, sai Allah ya kuma sako mana da littattafai kamar Alzabura, Attaura, Al'injil da kuma Alƙur'ani mai tsarki a ƙarshe, wanda ya ƙunshi duk waɗancan. Tare kuma da waɗannan littattafai ya sake aiko mana da annabawansa domin mu koyi darussan rayuwa ingantacciya. Ba shakka addininmu muna da duk abubuwan da suka kamata mu yi amfani da su don kyautata tunaninmu, tace halayenmu da kuma inganta ilahirin halayenmu. Waɗannan lalle ne su zama shika-shikan manufar rayuwa in dai mutum yana nemar wa kansa makoma ta alheri a wannan duniyar da kuma ta lahira. Masu tunani zurfaffa sun san da ba mu ne masu iko da zaɓin tunaninmu da ayyukanmu ba, da Allah subhanahu wata'ala bai aiko mana da shirya ba. Da haka ne da babu hisabi, da haka ne da babu horon wuta ko sakayya aljanna, da haka ne da ba dalilin addini balle irin ibadunsa. Sannan kuma da duk waɗannan haka ne, da mai yiwuwa ne Allah subhanahu wata'ala bai halitto mu yadda muke ba, tunda ya ce dalilin halittar mu shine mu bauta masa. Amma saboda alƙawarin hisabi sai ba mu zaɓin mu bi ko mu ƙi daga ƙulle-ƙullen tunaninmu. Rayuwarmu da makomanmu tana hannunmu. Ashe imani shi kansa a cikin ƙoƙon tunaninmu muke sassaƙa shi. In mun ga dama mu yi imani, in mun ga dama mu bi son zuciyarmu na shaiɗanci. Abu biyu kawai da ba mu da iko a kansa a wannan duniya tamu su ne ƙudura da irada. Su kuwa waɗannan ikonni baya da za mu iya yin iko da su, domin Allah subhanahu wata'ala ya bar wa kansa iko da su shi kaɗai, da duniyarmu da sauran duniyoyi da dukkan abubuwan da ke tsakaninsu, kai dukkanin sararin samaniya gaba ɗayansa da dukkan abin da ke cikinsa, da ƙudura da irada Allah subhanahu wata'ala yake sarrafa shi. Komai da komai har da mu kanmu sakamakon ƙudurarsa da iradarsa ne. Amma ikon nan Allah da suke tafiyar da rayuwarmu a cikinmu suke, ba a wani wuri suke ba. Waɗannan ikonni a halittarsu mun san su sarai, domin su ne zuciyarmu da ƙwaƙwalwarmu. Zuciya ta sarrafa ranka, ƙwaƙwalwa kuma ta sarrafa rayuwarka. Tunaninka a tsakaninsa yake tsira ya kuma yaɗu. Allah subhanahu wata'ala shi ne yake da iko akan rayuwar waɗannan. Amma kai ne kake da iko akan yadda za ka yi amfani da su da yadda za ka gyara lafiyarsu. Tunaninmu shi ne abincinsu, sannan kuma ayyukanmu su ne amansu. Mutum kamar yadda muka sani shi ne mai iko da kansa. Idan ka ga dama sai ka tashi ka faɗa rijiya. Idan ka ga dama ka tashi kai nafila. Idan ka ga dama sai ka tsaftace kanka. In ka ga dama ka mari mutum, komai ta fanjama fanjam. Idan ka ga dama ka nemi ilimi. Idan ka ga dama ka yi taurin bashi ko ma ka ƙi biyansa, alabashi a la'ance ka. Idan ka ga dama ka duƙufa wajen rubuta littafi mai amfani. Idan ka ga dama ka watsar ka zama ɗan daba ko ɗan ƙwaya. Duk ya rage naka da ganin damarka. Tunaninmu da ayyukanmu su ne sukan zama ƙangi ko ‘yancin makomanmu. Su ne suke jefa mu kurkukun talauci ko na rashin mutunci. Su ne za su iya ja mana zagi ko wani bala'i daban idan muka zaɓi tunanin sharri da aikata shi. Amma kuma su ne mala'ikun rahamanmu masu ‘yantar da mu zuwa daular bushasha da mutunci idan muka zaɓi tunanin alheri da aikata shi.
Mutum baya samun abin da yake so ko ya roƙa wajen Allah sai abin da ya dace ya samu. Ka yi karatu sosai tukuna, sannan ka roƙi Allah ya sa ka ci jarabawa. Ka nemi maganin cutarka tukuna, sannan ka roƙi Allah ya kawo sauƙi da waraka. Ka fara ciniki kafin ka nemi riba. Ka yaɓe gidanka kafin damuna ta zo, domin yin haka ne kaɗai zai kare gininka. Ka kulle kantinka da kyau, sannan ka roƙi Allah ya tsare maka shi. Wato lalle ka fara yin abin da ya kamata ka yi tukuna. Da buƙatun mutum da addu'o'insa duk suna karɓuwa ne idan sun dace da tunaninsa da ayyukansa. Kada ka yi ƙaranci a cikin abin da ya kamata ka yi, sannan ka ce za ka yi kukan Allah Subhanahu wata'ala bai taimaka maka ba. Allah Subhanahu wata'ala da kimiyya yake aiki, kuma tuni ya tsara yadda komai zai tafi. Ba abin da Allah Subhanahu wata'ala ba zai iya yi ba, amma akwai abubuwan da baya yi domin ba haka ya tsara ba. Mai hasadan matsayin wani ba zai samu wannan matsayin ba ko da ya roƙa, domin matsayin bai dace da tunaninsa da ayyukansa ba. Idan ku ya samu, to halaka ce gare shi. Sai mutum ya zama sarki amma babu sigar sarkin, ko kuma ya zama dan wani tsautsayi a gaba. Sai mutum ya samu kuɗi babu arziki, ko kuɗin su sa shi cikin wata halaka da baƙin ciki. Sai mutum ya samu ɗaukaka amma ya ƙarke a kurkuku. Sai kaga tafkekiyar gona babu tsiro ta zama daji. Haka za ka ga wasu shirin ɓaci ba. Ga matsayi babu mutunci, ga kuɗi babu masoya, ga sarauta babu mulkin, ba kuma talakawan, ga ilimi ba ɗalibai. Amma mai sha'awar matsayin wani wanda kuma ya ƙwazo da fafutuka saboda Allah, sai ya samu matsayin ya dace da wannan sha'awar da fafutukar. Irin waɗannan mutane su ne suke cin riba abin da suka samu ko suka zama. Ta hanyar su kuma alheri iri-iri ya tsiro wanda zai amfani jama'a masu yawan gaske. Ta nan kuma su samu biyan wata buƙata daga Allah Subhanahu wata'ala, su kuma tarar da alheri a lahirarsu, duk kuma daga kyawun tunaninsu. Mutane suna son su kyautata matsayinsu da halayyarsu, amma ba sa son su kyautata kansu. A hali irin wannan sukan kasance cikin ƙangi na rashin ci gaba da rashin biyan buƙata. Duk mutumin da yake fahimtar kansa, ya ƙi gyara zuciyarsa, ya ƙi yin fafutuka don kansa, ba zai taɓa cimma buƙatar da ya shuka zuciyarsa ba. Wannan haka yake ko mecece buƙatar, kuma ko da ta duniya ce balle kuma ta lahira. Tamkar mutumin da ya ɗaura niyyar tafiya ne amma bai fito daga gidansa ba. Ba inda za shi duk ƙarfin niyyarsa, don bai yi abin da ya kamata ba. Bai ɗauki takar farkon da ta zama tilas ba. Ɗauki mutum wanda ya kamu da ciwon sukari, a shirye yake biya maƙudan kuɗi ko ya wata ɗawainiya don neman maganin cutar. Amma baya son ya daina shan zaƙi. Wato yana son ya biya buƙatar shan zaƙinsa, kuma har wa yau yana son lafiyarsa. Wannan mutum bai cancanta ya zama mai lafiya ba, domin bai koyi komai daga darasin sadaukarwa ba. Rashin azancinsa ya dulmiyar da shi son kansa ko ma mutum ƙin kansa ya rarraki bukatarsa. Ya zama shashasha mara la'akari. Ɗauki misali ɗan kasuwa da ya shahara wajen algus da zafafa farashi. Illoli biyu a kasuwa daga macuta. Idan mutane suka komar da cinikinsu ga masu gaskiya da tausayi, sai ya tafi shi ana guje masa. Ba duba nasa laifin, har ma ya ringa sa ƙabilanci a cikin al'amarin. Wannan mutum ya zama sakare, har abada ba zai yi arziki ba, kuma ba zai inganta matsayinsa a kasuwar ba. Shekara bayan shekara haka zai kasance ba ci gaba, kullum a cikin wannan rumfar in ma ya ci sa'a. Haka wasu suke ta ƙorafi ba son gyarawa. Ɗauki malalata masu son banza waɗanda suka ƙi neman aikin yi ko wata sana'a, amma suna zargin wasu na danne su. Irin waɗannan mutane ba sa tunanin amfani da wata baiwa da Allah Subhanahu wata'ala ya musu, balle su yi amfani da ita wajen inganta kansu. Sun fi sha'awar su shantake a gaban wani, ba sa kishin kansu. Irin waɗannan mutane haka za su rayu a banza, suna gani ana ta shige su, su yi asara a duniya su kuma yi ta a lahira. Ko kuma ɗauki al'ummar da ba a biyan haraji, ba sa haɗa kai ko jaddada hukuma game da aikata gaskiya, amma suna ta zage-zagen cewar an ƙi gyara matsalolin rayuwarsu. Irin waɗannan mutane ba su fahimci ma'anar 'yanci ba, ba su kuma san cewar kwabansu na haraji shine zai ba su haƙƙi a cikin miliyoyin baitulmalin ba.
Wanda bai biya haraji ba ya rasa wannan haƙƙin. Ko kuma ɗauki jama'ar da suke ban shugabannin banza, suke kai cafa ga macutansu, suke zaɓar waɗanda ba su dace ba, su kuma sun ƙi taɓukawa, amma suna ƙorafin banza yana mulkarsu, ko ana fasa baitulmali ana cinye kuɗaɗensu shekara da shekaru, amma sun kasa ɗaukar darasi. Sai ihu a kasuwa an danne su, an hana su ci gaba. Ba sa tsayawa su yi tunanin su ne suka ba da izinin a cuce su. Irin wannan al'umma ba za ta ci gaba ba sai talaka sun san haƙƙinsu da mutuncinsu, sai sun sa masu mutunci da gaskiya da ƙwarewa a gaban harkokinsu. Ko kuma ɗauki mai gidan da ya dakushe rayuwar yaransa, ko yaran gida da suke cutar mai gidansu, amma dukkaninsu suna sha'awar inganta matsayinsu. Idan al'amuransu suka lalace, sai su ringa zargi ba tare da nazarin nasu illolin ba. Mai gidan ko mai kantin ya ƙi biyan haƙƙinsu, su kuma yaran su ne masa sata. Dukkaninsu sun yi asara daga illar son zuciyarsu. Ko kuma ɗauki iyayen da suke jin daɗin karɓar kuɗi da turare wajen ‘yarsu mara aure mara aikin yi, amma suna kukan ta lalace, wai ba yadda za su yi da ita. Sun manta su suka zuga ta ta wajen kawar da fuska daga sharrukan da take aikatawa. Ko kuma ɗauki mai ƙaramin jari da ya je ƙaro aure, ya kuma canja mota ko ya fente gidansa don riba ta ɗan ƙaru, amma kuma idan ya kasa inganta cinikinsa ko ya karye gaba ɗaya, sai ya ringa la'anta wasu da ja masa asara, ya manta da nasa almubazzarancin. Mutum ba shakka shi yake riƙe da makoma halayyarsa, domin shi kaɗai zai iya gyara rayuwarsa. Kowa ya san kansa fiye da yadda wasu suka san shi. Wanda yake neman ci gaba da ingantuwa, amma kuma yana ta ɓata hanyarsa da ƙazaman tunani da ayyuka, ba yadda za a yi cimma waɗannan bukatu. Bari in sake nanatawa, kowa ya san kansa fiye da yadda wasu suka san shi. Mutum ya iya bin diddigin tunaninsa da ayyukansa, ya ga ko sun dace da neman biyan bukatarsa. Da kansa zai iya zama alƙali akan dalilin nasararsa ko asararsa. A nan za mu yi la'akari da cewar matsalolin da ke shafar nasara ko asara suna da wahalar fayyacewa, domin ba a koda yaushe suke zama daidai ba. A cikin halayyar rayuwa, abubuwan da za su iya haifarwa wani farin ciki sai kuma su haifar wani baƙin ciki. Mutum ya iya kasancewa mai gaskiya da aiki tuƙuru, amma kuma ma'abocin wahala. Haka kuma akan samu macuci mara gaskiya, amma kuma ma'abocin wadata. A zahirin rayuwa ba kasafai irin waɗannan misalai suke faruwa ba, ba tare da dalili ba. Ko ta ya muka auna rayuwar? Kada mu ɗauka cewa mai gaskiyar ya rasa wadatar ne don shi mai gaskiya ne, ko kuma macucin ya samu wadatar ne don ya yi cuta. Idan muka ɗau haka, to mun kai tunaninmu ƙarshen bango. Kuma tunani irin wannan wanda bai ba da wata 'yar kafa ta wani dalili daban ba, kuskure ne. Mai yiwuwa ne mutumin da muke ganin mai gaskiya ne a zahiri yana da wani aibu a baɗininsa. Haka wanda muke ganin macuci ne, mai yiwuwa ne yana da wani abin kirki tare da shi. Kuma wannan wadata ta samu ne saboda wannan abin kirkin. Ko ta yaya dai mai gaskiyar zai ci ribar gaskiyarsa a inda ya aikata ta, amma kuma zai yi asara daga aibin da ke zuciyarsa na sharri. Shi kuma mara gaskiyar zai yi asarar baƙin tunaninsa a inda ya wanzar da shi, amma kuma zai ci ribar tunaninsa na kirki a inda ya aikata shi. Wannan matsala, kamar yadda na ce, tana da wahalar warwarewa, musamman ma ga mai gaskiya da aiki tuƙuru wanda yake cikin wahala. Za mu tarar da wannan magana a can gaba. Me yasa mutanen kirki suke shiga wahala? Ba shakka wannan tambaya ce wadda ya kamata a amsa ta a natse da basira. Waɗansu imaninsu yakan bar su ɗungum ko kuma ya raunana duk lokacin da tunanin matsalolin rayuwarsu ya ɗan gifta ƙwaƙwalwarsu. Sukan bincika yadda za su iya, amma sukan kasa samun amsar da za ta gamsar da su. Sun ga sun yi fafutukar, sun gwada gaskiyar, sun yi ibadar, sun yi addu'ar, sun nuna mutunci da yakanar, amma ina? Maimakon abubuwa su gyaru sai daɗa taɓarɓarewa suke. Amma fa da a ganin su, domin watakila ba su auna wasu abubuwan ba. Hankulansu suna wasu wuri daban. Ba za ta yi a san takamaiman dalilan da suka sa mai gaskiya ya ƙasƙanta ba. Sai an tace tunaninsa, an tankaɗe, an kuma rairaye ƙulle-ƙullen zuciyarsa. Sannan ne kaɗai za a san ko ƙasƙantar tasa sakamakon kyawun niyyarsa ne ko kuma ta mummuna aniyarsa ce.
Amma idan shi da kansa ya nutsa sosai a cikin tunaninsa kuma fi sabilillahi, to zai tarar da babbar dokar nan ta Allah subhanahu wata'ala mai cikakken adalci, wadda ba da za a yi ta yi sakamakon tunani ko aikin kirki da sharri, ko kuma aikin sharri da sakamako mai kyau. A irin wannan matsayin mutum zai iya komawa baya ya binciki jahilci da makantar rayuwarsa, har sai ya tarar da dalilan da suke kawo masa cikas a rayuwarsa. Hakika gaskiyar wasu takan sa su cikin wahala, domin al'ummarsu ta banza ce wadda ba ta son mai gaskiya. Sai dai irin wannan wahala ba sharri ba ce ga mai shanta, babban alheri ce a gaba kuma a wajen Allah subhanahu wata'ala. Haka akwai masu jin daɗin rayuwarsu domin su marasa gaskiya ne, ko kuma 'yan iska ne, ko kuma marasa kunya ne. Har wa yau suna jin daɗin ne domin suna cikin al'ummar banza wadda ba ta ƙyaman mutane irinsu. Sai dai irin wannan jin daɗi ba alheri ne ga mai shansa ba, sharri ne babba a gare shi a lokaci mai zuwa. A kowane hali mun san Allah ba azzalumin kowa ba ne. Za mu nanata wannan magana a gaba. Wanda ya ƙudiri alheri ya kuma aikata shi, to zai ga alheri. Wanda ya ƙudiri sharri ya kuma aikata shi, to lalle zai ga sharri, ko ba daɗe ko ba jima. Wannan doka a rayuwar ɗan adam ba yadda za a yi ta canja don rintsi. Kada mu manta cewa wasu mutane ba kasafai suke fahimtar irin baiwar da Allah ya musu ba. Wasu kuma sukan fahimta, amma sukan raina saboda hankalinsu na kan wani abu daban da suke gani ya fi wannan baiwar da Allah ya musu. Ba wata baiwa da Allah ya bayar wadda ba za a yi amfani da ita a cimma muhimman burin rayuwa ba, sai dai in an raina ko ba a bincika ba. Sai kaga mutum yana ta addu'ar neman rufin asiri, ashe tsabar kuɗi yake so, bai fahimci ma'anar rufin asirin ba. Wani kaje yana neman matsayi amma ya san bai dace da shi ba. Har wa yau ga mai kuɗi kuma ya kasa gamsuwa don bai samu sarauta ba. Ga ɗan kasuwa ya ƙwallafa ransa akan sai ya raunana wani. Sai kaga manomi yana wahala da kwangila, ko kuma kaga talaka yana neman auren mata ta biyu ko ta huɗu. Ga 'ya'ya barkatai yana cewa bakin da Allah ya tsaga. Haka dai zaka ga mutane iri-iri suna fankama iri-iri cikin buƙatu marasa ma'ana a gare su. Gaba ɗaya sun fita daga tsarin rayuwar da ta dace da su, sun shiga wata can daban. In sun shiga wata wahala ko wata masifa, mun san inda za su jefa ƙorafinsu. Sukan ce Allah ne ya jawo musu. Mutane irin waɗannan ba sa cikin lissafin, domin sun karanta a wadatar zuci, sun karanta a tunanin abin da zai fi musu alheri. Ba su fahimci Allah subhanahu wata'ala sosai ba, kuma sun sha bamban da irin waɗanda muke zance a kansu. Ko da a cikin neman biyan bukatu ma, mun san cewar duk abin da ka shuka shi za ka girba. Ba za ka shuka dawa ka girbi gero ba, haka ba za ka tatsi zuma daga saniya ba. Akwai abubuwan da za su iya faruwa ko za a iya yi ko samu, akwai kuma waɗanda ba haka ba ne. Wasu abubuwan ba za su canja ba don kawai mun neme su ko don mu ne. Tilas mutum ya fahimci wannan doka ta rayuwa kuma ya la'akari da ita. Sa'a ita kanta ba ta samun wanda tunaninsa bakin tsatse ba ne. A koda yaushe ta fi son ta taimaki gwarzo wanda tunaninsa ya saiti akan fafutukarsa. Ko da za ka ci sa'a, to sai ka gwada nema ko yin abin tukuna ta hanyar tunani ƙwaƙƙwara. Duk da haka ba za ka ci sa'a akan abin da bai dace da kai ba, ko abin da ba zai yiwu ba. Duk wanda ya ci sa'a to daman can zuciyarsa da ƙwazonsa a shirye suke su karɓe ta. Ba mai iya rarrabe mutane irin sa'a, domin ba a cinta a banza. A dandalin sakamakon rayuwa, dukiyar kuɗi gefe ce kawai. Wataƙila dan ganin wahalolin nan namu yakan faru ne saboda taƙaita sakamakon rayuwa cikin dukiyar kuɗi kawai. Wato ba ma duba sauran abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya mana na sakamako da su. Misali kamar shugabanmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za mu iya sa wadatar zuciya tsarin sakamakon ayyukan kirki a rayuwarmu. Haka rufin asiri, mutunci a idanun jama'a, yawan tuna Allah, soyayyar jama'a, hikima da zurfin tunani, iyali na gari, damuna da girbi masu kyau, kwanciyar rai, kwarjini da lafiya, da sauran irinsu birjik. Duk waɗannan sakamako ne da Allah subhanahu wata'ala da yake ba bayansa a dalilai daban-daban. Rashin su ba shakka asara ce ga waɗanda suka rasa su a dalilai daban-daban. Dukkanin waɗannan abubuwa da wasu da yawa a tsarin arziki suke, kuma in shi ne ma'auni, to wahalhalunmu ko asararmu kaɗan ne.
Wanda ya san ya kuma fahimci haka, to zai ga sakamakon ayyukansa na alheri a cikin arziki, na sharri kuma cikin nadama da raina matsayi. Duk wanda ya tunani mai zurfi, to ko zai gode wa Allah subhanahu wata'ala, domin shi ba azzalumin kowa ba ne. Za mu ga haka a babi na 7 insha Allah. Na tunkari wannan al'amari gaba gaɗa can, amma a karanta a hankali a natse. Sai babi na 3, wato wahala da wadata. An ce mahaƙurci mawadaci. Yin la'akari da jawaban baya zai sauƙaƙa fahimtar cewa ita wahala kusan a koda yaushe sakamako ce ta gurɓataccen ko karkataccen tunani. Wato wahala nuni ce ga alamar mutum ya fita daga tsari na kirki. Shan wahala ko shiga cikinta alama ce ga mai hankali cewar ya kamata ya fara tunanin tsarkake kansa, ya sabunta kansa domin ya nema kansa rayuwa wadda ta dace da tsari na gari. Wato lallai ne ya sake sabon tunani. Kamar dai ciwon kai ne yadda yake nuna alamar wani abu a jiki ya taɓu. Nan da nan sai a yi bincike a nemi magani. Ashe wahala ita ma ciwon kai ce ta rayuwa. Wanda ya fahimci ya fara shigarta, lallai ne ya bincike ta, ya nemi dalilanta da maganinta. Tilas ne binciken ya sanarwa kai ko wahalar ta gaskiya ce, ko kuwa ta son zuciya ce da rashin gode Allah. Kamar dai wahalar neman abin da bai dace da kai ba, ko ta ɗaukar nauyin da bai dace da kai ba. Ɗaukar wannan mataki nan da nan shi zai sa mutum ya gyara tunaninsa domin tunkarar gyaran halayyarsa. Kafin mu yi nisa, ya kamata mu tambayi wai shin mecece wahala? A gaskiya wahala tana da wuyar fassarawa, ko mu ce wahalar fassarawa. Amma daga wannan batu za mu fara fahimtar ma'anarta. A taƙaice za mu iya cewa ita ce abin da aka kasa yi, ko kuma ake yi da kyar. To wasu sa iya tambayar, tilas ne sai an yi abin da ba za a iya yi ba? A nan magana take. Idan ya zama tilas a yi wani abu amma babu halin yi, to akwai alamun za a iya shiga wahala akan wannan al'amarin. Wanda ya hango haka lallai ne kuma ya fara neman mafita. Wato yadda zai iya kwara wannan matsala ruwan sanyi tun kafin ta zama wahalar. Yawancin wahalu mutane suke ja a kansu, amma yawanci ba tare da sani ba, saboda rashin hangen nesa. Akwai kuma mutane da suka sa kansu a cikin wahala akan dalilan da ba su cancanci halayyarsu ba, amma a gaskiya akwai da yawa waɗanda ake ja musu ita. Sai dai in ka duba sosai sai ka tarar cewa su ne suka ƙyale aka ja musu ita. Wato suna gani sun ƙi su kauce gabatowarta ko yin maganinta in ta yi son. Kana ɗauka nan cewar wahala nuni ce ta cewar wanda ya shige ta mutumin banza ne, ko kaɗan ba haka ce manufata ba. Fita daga tsarin kirki yanayi ne na tunani wanda ba zai taimaka mai yinsa samun maslahar rayuwa ba. Rashin wannan maslaha shine sanadiyyar taɓarɓarewa al'amura, wato tushen samuwar wahalar. Kamar yadda rashin tsarkin zuciya ya zama Ummul aba'isin raunanan tunanin. Wanda ba shi da kuɗi ko matalauci ko fakiri baya cikin wahala har sai zuciyarsa ta fara saƙa masa wasu buƙatu da ba su dace da matsayinsa ba. A wannan hali ne ake shiga cikin ƙuntatar zuciyar da ke haifar da wahalar. Haka sai na yi abin da wane ya yi, ita ma mataki ce ta shiga cikin wahala, musamman ma in gasar ba ta alheri ba ce. Mutumin da ya rena matsayi ko hanyar da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa masa, ya mai da hankalinsa kan wani matsayin ko wata hanyar da bata dace da shi ba, to sai ya shiga wahala ko ba daɗe ko ba jima. Haka mutumin da ya ɗora ko ya tsara rayuwarsa kan ƙarya, to wata ran sai gaskiya ta yi halinta. Daga ran nan kuma an shiga wahala da jin kunya. To ma saurara ma nan za mu sa aya cikin wannan fili. Kun saurari waɗannan nasihohi daga littafin nan Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. A nan ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.